Mai Wushirya ya kantamo rikici da Fatima Mai Zogale da Rarara. G-Fresh ya samu matar aure da tafi Sadiya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya fa ya kantamo balbalin bala'i da Fatima Mai Zogale. Mai Wushirya dai ya yi wani faifan bidiyo a shafinsa na TikTok inda ya caccaki Fatima Mai Zogale kan zaƙewa da take a social media. A halin yanzu dai Fatima Mai Zogale ita ce sabuwar celebrity, wato sabuwar fuska da take haskawa a shafin TikTok da ma sauran social media sakamakon waƙan da Rarara ya yi mata. To sai dai Idris Mai Wushirya ya mata wasu kalamai da kuma zagin ƙare dangi na jan hankali kan cewa ta daina aikata abun da take yi, in ba haka ba za ta ji a jikinta. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon Mai Wushirya. An ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
One, two, three, come on!
Come on, come on.
Ke mai rama kike ko mai salad ko me dambu? Ke ba za ki kiyaye rayuwa ba ko? Yadda kika zo kuka rabu da wannan uwar ɗakin taki hannu a hannun, me ake cewa, dutse a hannun aljihu. Shine yanzu kuma ke yanzu nan hakkin fara iya karkace filta, ki goce wani ɗaure, ki fito kina yin wani wai Allah ne mai arziki, Allah mai. Kin ga ki kiyayi kanki. Ki yanzu yan waƙa da aka miki guda ɗaya ma bata isa ki riƙe stardom ɗinki ba zuwa shekara ɗaya, kya fara wannan kafa kafan wannan ɗin salon sai an jefo miki dutsen da ba za ki iya tarewa kanki ba ko? Mutane ba kwa yanzu ba gaya muku ana faɗa arziki ba a faɗan mutum baya faɗa ci gabansa. Shiru nake ni kaina da baki na dai rawar kaina. In ci gaba ya zo min shiru nake a gani, saboda enemies is everywhere. Ko ina abu komai lalacewa lalacewa lamari yake yi. Ba na sake da wannan dina ta jama'a. Ka kuma ta ga wani product zan kawo muku na Chadian hair ne, a Maiduguri take. Gashi in gaya muku, duk inda ya kai ke ko hamma take ce take lallacewa saboda gashi, in kika watsa mata wannan man ko sha Allah gobe sai kin ja mata fakin hammata ma ba a bata a baya ba. Gashi yayi baki kirin, yayi tsayi, yi kyau. Duk wata kwarkwata da wani sharri na kishiya da aka wullo miki a tsakiyar kanki, lamari fa sai ya lalace. Manta ita tsara shi aka yi. Bari ku ji in gaya muku, a Maiduguri take. Kun san 'yan Maiduguri sabgar kanshi da gyaran jiki da kai su dama a gaba suke.
Me yasa mu tun farko baka ba mu ba mu ka tafi kake wani talla? Ai sai ka ba mu.
Ke yanzu tsakaninki da Allah ya sai an baki magani? Yanzu sai na zo na ce miki Chadian hair, kin manta aka dinga faɗi tashi da aka yi miki kitso, kina fama da bara gurbin kai, aka samu aka gyara mata kanta. Wallahi in dai kai amfani da wannan man, ni na gaya muku, kun ga wannan gashin nawa to da ba jani jani, ina da cima jifa aka yi min. Ashe in gaya muku rashin gyara ne. Ana bani wannan Chadian din ina shafa, sai gashi yayi baki, yayi tsayi. Gashi nan na ce ko a hammata kika shafa, ke ko a wani guri kika shafa wannan abin sai kin masa fakin. Manta kyau gare shi.
Ka kawo mu fara amfani da shi tukunna mana.
Ni ne ina amfani da shi. Gemu, maza masu son gemu da kasimba, wanda ba ku da tsayayyen wannan, wanda kuke da fuska kamar lantana, to inda kuka shafa kuma za ku samu kyan wannan ɗinku. Manta yana da kyau ne sosai sosai. Duk wa'yansu masu kitso da masu gyaran gashi, kuma tana ba da sari. Sannan kuma kayanta za ta tura muku a duk inda kuke. Maza, mata, ba a ɗauke muku amfani da man Chadian hair product ba saboda kyansa. Gashi na kamar yadda kuke gani, wannan result ɗinta ne before and after da abubuwa suka faru. Mayamayanta kuma ana kai maka delivery ɗin nan ba tare da an sha wuya ba ko an samu matsala ko wani abu. Ga number wayar ta nan, duk mai buƙata ya mata magana, gashi nan na rubuta. Sannan ga account ɗinta nan nayi tagging na TikTok, duk mai buƙata ya mana magana. Chadian hair product alkhairi ne a gare mu gaba ɗaya. Ko a hammata kika matsa shi, sha Allah sai kin sa mai kitso ta yi miki shade ko weaving a hammataki, kyau gare shi i.
To kawo mu fara amfani da shi mana.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine G-Fresh ya samu matar aure da tafi Sadiya Haruna. A halin yanzu dai G-Fresh Kano State Material a wani faifan live video da ya gudanar an gan shi ya ce ya karɓi soyayyar wata sunanta Lamama, 'yar ƙasar Canada. Wannan dai Lamama ta kasance masoyiyar G-Fresh tun ba yau ba, wanda tana nema da za a haɗa ta da G-Fresh. Sai dai kuma kwatsam suka haɗu a wani live video da aka gudanar a TikTok, inda G-Fresh ɗin yake ciki. To a nan ne fa Lamama ta bayyana wa G-Fresh soyayyarta, inda shi ma G-Fresh ya ce ya karɓa hannu bibbiyu, Kuma yanzu haka za su fara shirye-shiryen yin aure. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, an ga wani faifan live bidiyon ma wata na ta ɗurawa G-Fresh ɗin ashar da zage-zage, wanda ba a san dalili ba, ko don auren Lamaman ne ko kuma fans ɗin Sadiya Haruna ce saboda kishi. Kar ku manta, yanzu za mu kawo muku duka fayafayen guda biyu, daga na engagement wato soyayyar Lamama da G-Fresh da kuma wannan faifan bidiyo da aka zagi G-Fresh. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Magana. Gaskiya na amshi soyayya ta 100%.
Alhamdulillah.
Ku tafa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ba da zaman lafiya.
Ga Daɗi ka cire mitin mana.
Allah ya sa Allah ba da zaman lafiya.
Allah, masha Allah. Masha Allah.
Na amshi soyayyar Lamama. Eh.
Kama mu.
Amma yanzu daga nan za mu ɗau hanya mu yi Niamey.
Amma Lamama, ki kwatanta mana irin farin cikin da kika ji yanzu.
Lamama, muna jin ki.
Ta kasa magana ita ma yau.
Bakina ma wallahi, bakina wallahi kamar an kukkulle shi. Wallahi farin cikin da na ji, farin cikin da na ji. Allah kawai yake wanda yake bisa zai san abin da yake cikin zuciyata. Wallahi na yi murna. Kuma duk abin da ya kamata mace ta ma miji, ina tare da kai laskaras ko ina. Zan yi soutenir ɗinka inda kai mijina ne. Understand? Ka ce ina son ka, ina son ka.
Lamama Canada. Na zama mijinki, na gama.
G-Fresh.
Magana ta ƙare.
Banda yaudara.
Alhamdulillah. Magana ya ƙare. Alhamdulillah. Ka sa ta farin ciki.
G-Fresh, banda yaudara kuma.
Kai, wace ce ta ce yaudara?
Ni ce dogo ne sa banda yaudara.
Ya, kuma ita ma ta faɗi gaskiya.
To wannan ɗaurin auren, kina ji? Wannan ɗaurin auren kada ya wuce nan da kwana 10.
Allahu Akbar, masha Allah.
To yanzu Daddy, dole mu nemi passport.
Ai ni ba na maganan wasa fa.
Wai da gaske kake?
Passport kake magana?
Daddy, dama an samu
An gama da magana.
A ƙasa ya ce waye hayya hayya.
Wanda zai kai
Dan girman Allah ka tsaya ka saurari wannan jagwal ɗin ta G-Fresh. Ka in dai ba legend ba, wallahi baka isa ana zagin ka kana irin wannan abun ba. Legend ne kawai, duk zagin da zaka mai baya fushi. Ku saurara ku ji.
A duniya shi jahili jahili ne duk.
Ga ku jahilai wawaye, ga ka jaki sakare yan asara tsinanne, ga ka jaki.
One minute. Yala ku bani one minute. One minute, one minute.
Ga ka jaki dan kutuma ya kaniyar ubanka, kun bani fasa shiga live kullum.
Kamar dan kaniyar ubanka.
Dan mai cin uwar G-Fresh.
Dan ka kamar dan kaniyar ubanka.
One class.
Dan girman Allah ku saukar da ita, wannan ɗiyar ƙaramar yarinya.
Karan shagu yan kutuma boro uba, shagu tsohin karuwai.
Ba
Baban ku shine ya fara lalata.
Har karuwa shegiya mai tsamin gato.
Tare da uwarki muka fara karuwanci, da uwarki aka fara
mutane bakin tsinan na. Har Allah ka mutane bakin ki ya asara tsinan na, karuwa banza. Karuwan banza, yan asara, yan yoyi, shagu. Wai shi haka shi shege wai tsinan ne da wurin katon kan shi dan kutuma boro uba yana tsalle tsalle da wani gajeren wando, sai na ci kutumar uban.
Dan Allah ku ɗan yi shiru.
Dan Allah ku barta ta yi ta yi. Ku barta.
Shiru mana dan Allah.
Sai na ci kutumar uban ka, shege tsinan ne, duk ba mai bani haushi kamar kai, shege mai katon kai.
Firdausi.
Firdausi.
Kai kamar na kura dan kutumar boro uba.
Yawa, kina ji na, Firdausi?
Eh, sister.
Da Allah kin tuna lokacin da mamanta ta kawo miki request?
Yo ni fa na fa yanzu haka.
Na yi request cikin gatan uwarki.
Kusan wani abu maman.
G-Fresh, ka saukar da wannan kaskantattar dan girman Allah, ka saukar da ita.
Ga ki kaskantatta shegiya mara asali tsinan na shagu da ba.
Maman Muhammad. Wannan babanta ma ina da addika ina zan je zan samu baban.
Kuna sauraron wannan kaskantattar tana zagin ku dan
Wai ba shi ba ne rannan muka gani a gidan Solo?
Shi ne mana, ashe ma shi ne.
Ai daga
Wallahi duk masifar ka, duk bala'in ka, in dai batu ne na magana haƙuri, in dai haƙuri ne a zage ka, a ci maka mutunci, amma me a yi duk abin da za maka, wallahi tallahi a kaf TikTok, kaf TikTok ka je comment section ka ji ana zagin mutum, a mai bidiyo a zage shi a waye, ya mai da abun wasa. In dai batun haƙuri kake magana, to wallahi in dai ka samu G-Fresh ka gama rufe ƙofa malam. Wallahi wannan mutumin legend ne, sai dai ka jira. In dai batun haƙuri ake magana, iya haƙuri nake maka magana akai. Me faru?
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Mai Wushirya ya kantamo rikici da balbalin bala'i da Fatima Mai Zogale da kuma Rarara, sakamakon irin zaƙewan da Fatima Mai Zogale take yi, inda ya ce mata ta guji bakin duniya daga ɗan zamanta celebrity ta zo tana kafe bidiyo tana cewa Allah raba ta da talauci, ta fi ƙarfin talaka, waye-waye. To Mai Wushirya dai ya ja hankalin ita wannan baiwar Allah da ta gane cewa rayuwa fa a hankali ake bi. Kana kun ji cewa G-Fresh ya samu wata mata da zai aura wadda tafi Sadiya Haruna, wanda a halin yanzu suna shirye-shiryen yin aure a shafin TikTok amma. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.